Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tar Muhammad Ruskuwa. Farko ga muhimman kanin labaran. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ta sami umarni daga kotu wajen ci gaba da riƙe babban akanta a ƙasar don gudanar da bincike. Gwamnan jihar Kaduna ya bayar da shawarar tashin wasu garuruwa uku a hanyar Kaduna zuwa Abuja. An maye gurbin sarakuna uku da aka tsige a jihar Zamfara yayin da kotu ta bayar da belin waɗanda ake zargi. Mayakan Boko Haram sama da 50,000 ne suka miƙa wuya ga hukumomin tsaro a Najeriya. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau Juma'a 19 ga watan Shawwal shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Mayu shekara ta 2022 miladiyya. Hukumar hana yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta sami izinin kotu don ci gaba da riƙe babban akanta na tarayyar Najeriya Ahmad Idris. Wani jami'in hukumar wanda ya nemi a sakaye sunansa ya bayyana cewar hukumar ta sami izini ne kwana guda bayan kama shi. Ya ce an ba su dama su ci gaba da tsare shi har sai an kammala bincike a kansa. Jami'in ya ce a nan ba da daɗewa ba za a gurfanar da Ahmad Idris a gaban kotu saboda hujjojin da aka samu a kansa na da ban tsoro. Hukumar EFCC ta bankaɗo gidajen akanta janar na tarayya Ahmad Idris guda 17 a jihohi daban-daban. Ana zargin Ahmad Idris ya mallaki gidaje a Kano, Legas, Abuja, Dubai da London kuma ya yi amfani da makusancinsa na wajen mallakar gidajen. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya bayar da shawarar tashin wasu ƙauyukan Katari, Rijana da Akilibu da ke kan titin babbar hanyar Kaduna zuwa Abuja. Gwamnan ya bayyana haka ne a ranar Alhamis a fadar gwamnatinsa, yana mai cewa tashin ƙauyukan za su taimaka wajen rage hare-haren da ake kaiwa babbar hanyar. Ya ce akwai masu kaiwa 'yan bindiga bayanan sirri kuma ake zargin suna da yawa a cikin ƙauyukan. El-Rufa'i ya bayyana haka ne yayin karɓar rahoton irin hare-haren da 'yan bindigan jihar Kaduna ta fuskanta tsakanin watan Janairu zuwa Maris. Ya ce yanzu 'yan ta'adda sun tashi daga arewa maso gabas sun shiga jihohin arewa maso yamma. A cewarsa, idan ba a ɗauki mataki da wuri ba, abin da zai faru a yankin arewa maso yamma sai ya fi na arewa maso gabas muni. Gwamnan ya ce wannan rahoton ya tayar masa da hankali kuma abin damuwa na farko shine bayyanar 'yan Boko Haram da ƙungiyar Ansaru a ƙananan hukumomin Birnin Gwari da Chikun. Gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya naɗa sabbin sarakuna uku waɗanda za su maye gurbin tsofaffin da aka tsige bayan zargin da sa hannu a ayyukan 'yan bindiga. Rahotanni sun nuna cewar Sarkin Zurmi Abubakar Atiku da takwaransa na masarautar Ɗan Sadau Hussaini Umar, gwamnan ya tsige su bisa zargin alaƙa da 'yan bindiga. Sabbin sarakunan da gwamnatin ta naɗa su ne Alhaji Muhammad Suleiman Bello na masarautar Zurmi, Aliyu Garba Mafara a masarautar birnin 'Yan Doto da kuma Muhammad Aliyu na masarautar Bazai. Wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Zamfara Kabiru Balarabe ya fitar ya ce naɗin sabbin sarakunan guda uku zai fara aiki ne nan take. Sarakuna biyu na masarautun Ɗan Sadau da Zurmi da aka kuma aka tsare a gidan gwamnatin da ke Gusau, babban birnin jihar Zamfara, tsawon watanni, daga bisani an gurfanar da su a gaban kotu. Gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin gwamna Bello Matawalle ta gurfanar da sarakuna a gaban kuliya bisa zargin su da hannu a ayyukan 'yan bindiga. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa yayin zaman kotun an bayar da belin sarakunan kan wasu sharuɗa da kotun ta saka musu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV, kuma za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @mmatashiya.
Ko ku kira mu ko turo da saƙo domin bayyana mana ra'ayoyinku akan lambar wayarmu kamar haka: 08096399266. Za mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ɗage dokar hana fita da aka kafa a birnin Sokoto sakamakon rikicin da ya biyo bayan kisan wata ɗaliba mai suna Deborah Samuel. Gwamna Tambuwal ya ɗage dokar da aka sanya a birnin Sokoto da kewaye yau Juma'a bayan rahoto daga jami'an tsaro. Gwamnan ya kuma haramta duk wani nau'in zanga-zanga da gangami a faɗin jihar ba tare da sanya wa'adi ba. Rahotanni a baya sun ce wasu fitattun matasa sun lallasa Deborah Samuel, ɗalibar kwalejin ilimi ta Shehu Shagari, bisa zarginta da zagi ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama. Rundunar 'yan sanda a jihar ta kama wasu mutane biyu da ake zargi da hannu a kisan, kuma tuni sun gurfanar da su a gaban kotu. Ɗage dokar taƙaita fita da aka yi ne na zuwa ne a cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai Isa Bajini Galadanci ya sanya wa hannu kwanaki kaɗan bayan kafa dokar. Ya ce gwamnan ya buƙaci jama'a da su kasance masu bin doka da oda kuma su kasance masu son zaman lafiya a kowane lokaci. Gwamnan ya ci gaba da bayani yana mai jaddada buƙatar zaman lafiya a tsakanin al'ummar jihar baki ɗaya. Dagacin Ƙarfi da ke ƙaramar hukumar Takai a jihar Kano, Abdul Yahya Ilu, da aka sace a kwanaki baya ya samu 'yanci daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da shi. Masu garkuwar sun riƙe farfesa a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta jihar Kano KUSTU Wudil, Huzaifa Kurfi, wanda rahotanni suka ce ya je ne domin kai kuɗin fansa dagacin da suka kama. Jaridar Guardian ta rawaito cewar 'yan bindigan sun kashe mutane shida da suka yi ƙoƙarin ceto basaraken ƙauyen a lokacin da suka yi awon gaba da shi. An ce sun mamaye ƙauyen ne a kan babura uku kuma ake zargin sun zo ne daga jihar Bauchi da ta dajin Ringim na jihar Jigawa. Wani mazaunin yankin mai suna Musa Sa'ad ya tabbatar da cewa an saki basaraken da masu garkuwa da mutane suka sace shi. Ya ƙara da cewa mafarauta da 'yan bindiga sun kama wani da ake zargi mai garkuwa da mutane ne a cikin dajin da ke da nasaba da sace-sace a ƙauyen Ƙarfi.
Wani ɗan uwan sarkin gargajiyar, Yusuf Ismail, ya tabbatar da cewa an sako basaraken kuma yana jinya a asibiti a halin yanzu. Helikwatar tsaro ta Najeriya ta ce 'yan ta'addan Boko Haram 53,262 ne suka miƙa wuya zuwa ranar 16 ga watan Mayun da muke ciki. Helikwatar ta ce akalla 'yan Boko Haram 1,627 ne da iyalansu, waɗanda suka haɗa da mata 331, maza 441 da ƙananan yara 885 suka miƙa wuya ga sojoji a wurare daban-daban tsakanin 1 ga watan Mayu zuwa 14 ga watan Mayu. Mai magana da yawun hukumar, Major Janar Bana Onyeuko, ya bayyana haka ne a Abuja a wani taron manema labarai kan ayyukan sojojin tsakanin ranar 28 ga watan Afrilu zuwa ranar 19 ga watan Mayu. Ya ce dakarun Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan ta'adda 43, sannan sun kama 20 tare da kuɓutar da mutane 63 da aka sace duk a yankin arewa maso gabas cikin makonni 3. Ya ce sojojin sun kashe wani kwamandan Boko Haram, Abubakar Sarki, a dajin Sambisa da ke Yiwuwa a ƙaramar hukumar Konduga a jihar Borno, kamar yadda rahotanni a baya suka tabbatar. Masu kallon mu duka-duka, a nan ƙarshen labaran yau ya zo muku. A madadin editan da ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai yan uwa abokanan aiki Khadija Ahmad Tahir, Ahmad Suleiman, Ahmad Murtala Ibrahim, Masa'uda Abdullahi, Sani da na karanto Amina Tar Muhammad Rusuwa nake cewa mu kasance lafiya.